Bismillahirrahmanirrahim. Makomar tattalin arzikin duniya da kasuwancin duniya a zamanin saidarar artificial intelligence. Kamfanin Aladdin na BlackRock a matsayin samfuri. Kwanakin baya mun yi magana dangane da siyasar duniya, yadda siyasar su sauya siyasar duniya daga demokuraɗiyyar liberalanci ko kuma demokuraɗiyyar wakilci zuwa technoglobalism. Sannan mun yi magana yadda suke son su sauya tsaron duniya ta hanyar su sauya yaƙin duniya. To, abu na uku dama da suke son su ɗora ginshikin sabuwar oda ta duniya shine sauya tattalin arzikin duniya da sauya kasuwancin duniya. Idan waɗannan ukun suka kammala a ganin su, to murahun da suke son su ɗaura sabuwar oda da maye gurbin tsohuwar oda ta tabbata. Na'am, duk da karatu ne wanda yake da sai an natsu kuma yana da buƙatar zurfafawa, to amma alhamdulillah, sannu a hankali idan aka biyo mu za mu kai ga mun fitar da natijar da muke so mu fitar. Bari mu fara da muƙaddima. Yanzu kamar yadda kowa ya sani, tun bayan fara yaƙin Falastinawa na Dufanul Aqsa, ko kuma za mu iya cewa tun bayan fara yaƙin Ukraine, ko kuma tun bayan fara yaƙin Syria na 2021, da yake abun ya dinga tafowa ne sannan a hankali har ya kai ga ya girma. To mun faɗa ne a cikin wani zamani, zamanin da ya fi kowane zamani buƙatar iyaye da malamai su reni 'ya'ya akan tasowa ƙarƙashin hasashen inda aka nufa, ya zama shi ya fi musu future. Sanin inda aka nufa shi ya fi muhimmanci yanzu fiye da komai, fiye ma da inda ake, fiye da inda aka fito. Duk da cewa waɗannan uku ɗin dama duk suna da alaƙa, amma wato abin da muke so mu ce shine hatta da hanyoyin reno da tarbiyya da koyarwa, to ya kamata a ba inda aka nufa muhimmanci. Haka ɗaya ne zai tabbatar da nasara, saboda ana zamani ne da ake rikida, ake sauyawa, ake canjawa. To sauyin sai zama an yi shi tare da raunana, domin babban manufarsu ta farko shine jefa gabaki ɗayan al'ummun duniya a cikin yanayi na damuwa ta zuciya, inda ta hanyar bin wasu hanyoyi inda depression da anxiety zai kama gabaki ɗayan al'umma, wato depression na gama gari sai kama al'umma. Kowa ka gani sai kaga kamar yana cikin tashin hankali, kamar yana cikin ɗimuwa, kamar yana cikin damuwa da kunci. In kuma aka tambaye shi menene silar damuwar shi da kuncin shi, ba zai iya bayani ba, saboda an hudo mai ne ta nan, an hudo mai ta nan, an hudo mai ta nan, an hudo mai ta nan, sai daga baki ɗaya in aka har haɗa abubuwan da aka kunno mashi, aka cinno mashi, sai su ba shi result din depression ba tare da ya sani ba. Wancan depression, wancan depression, wancan depression, wancan, kowa cikin damuwa. Me suke so su riska a nan shine rage ma kwakwalwar duniya gaba ɗaya ta al'umma, a rage mata tunani, a rage mata zabura irin ta kirkira, wato creativity ya ragu, skills su ragu, sai ya zama experience babu. Sai a maye gurbin waɗannan abubuwan da aka rage ma zuciyar al'umma, sai a maye gurbin shi da su mashin. Sai zama sun fitar da wani generation suke son su fitar, wanda harsasan da aka ɗora generation ɗin su ne ɗimuwa, damuwa, kaɗaici, ta yadda a kullum zai zama samari suna da buƙatuwa ga wani ya yi musu tunani. To wannan ɗin da zai musu tunani ba mutum ake so a sa ya musu tunani ba, sai ya zama mashina ake son su yi musu tunani. To don haka wannan zamani zamani ne da ya fi kowane zamani muhimmanci iyaye su faɗakar da 'ya'yansu, malamai su faɗakar da almajiransu akan ina aka nufa, me ake son a harkakar, yaya za a yi countering wannan abun, domin su yi isti'idadin su, su shirya su, su kimtsa su domin tinkara wannan musiba da ke zo musu, ta yadda idan ta zo musu ba za ta bar su kaye ba, ka annahum ajazu nakhlin hawiya, waɗanda suke ba su da wata dubara. Don haka irin waɗannan karatuka da muke kullum muna ƙara nanatawa, za mu ci gaba da kuma nanatawa har sai ya zauna cikin kwakwale. Gyara kayanka ne muke ƙoƙarin mu yi domin al'umma su zabura su san maƙiyansu, musamman da yake maƙiya sun yi mana nisa wajen fara shiri. Mu yanzu ne muke batun mai fargar jaji, dole a zabura a yi kariya. Tambaya ta farko dangane da abun da ya shafi sauya kasuwanci da tattalin arziki ta ƙarƙashin AI: Wane yanayi ne, shin wane yanayi ne duniya za ta tsinci kanta bayan bayyanar kasuwa a hannun AI? Wane yanayi ne duniya za ta tsinci kanta idan AI ya zamo shi ke da kasuwa, shi ke da tsaro, shi ke da siyasa, siyasar ta cikin gida da ta diplomasiya ta ƙasa da ƙasa? Wane yanayi al'umma za su tsinci kansu? Shin zai zamo suna da zaɓi Shin zai zama suna da yanci? Shin akwai wani abu na privacy, wato rayuwar kadaici, da za ta rage musu, koko gaba ɗaya za a kwashe? To, abun da dama su makiya suke tunkara, ko kuma mu ce suke hankoron su tabbatar, shine duk wani abun da bil'adama zai yi following, ko ya yi liking, ko ya yi sharing, ko ya zaɓa, da duk wani decision da zai yi making, suna son ya zama under control ɗinsu yake yin wannan abun. Su ne za su kawo mai zaɓi, sai ya ɗauka kamar zaɓin da yake yi nashi ne. Irin jarabawa da ake cewa OBJ, duk wanda ka ɗauka ansa ce, duk wanda ka ɗauka su za su amfana. Wato a baɗi ne yanzu kusan algorithms ne ma ke zaɓen ma mutane abubuwan da ya shafi rayuwarsu ta ƙarƙashin AI. Duk mai amfani da AI, to kamar ya miƙa ma algorithms, hatta kuwa tambaya kai mashi, to zai zaɓo maka abin da yake gani ya fi dacewa da zauƙin ka ne, da taste ɗinka, da yanayinka, ya baka ta hanyar karatun halayya. Wato yanzu kusan binary numbers su ne ke aiki akan kwakwalwar mutane da zukatansu, su kuma suna yi musu biyayya, suna haɗiyar ma'alumat, information ɗin da ke fitowa a hannun waɗannan binary numbers ɗin, tamkar dabbobin da aka sanya ma harawar wake, suna ɗiba, suna ci, suna jin daɗi. Haka mutane suka ɗauki abubuwan da ake basu a matsayin ilimi ko kuma information, suna ganin kamar su suka yi sa'ayi, suka yi hoɓasa, suka zaɓo su, suka zaƙulo, bayan zaƙulo musu aka yi. Duk wani zaɓi da mutane ke yi a siyasa, tsaro, tattalin arziki, to ba su ke yi ba yanzu, zaɓar musu ake yi. Tuntuni aka ƙaddamar musu da shi a matsayin sabbin abubuwa mabambanta, sai su zaɓa suna jin daɗi, alhali da A ɗin da B ɗin duk kayan globalist ne, duk kayan tech companies ne, duk kayan elites ne masu ƙoƙarin su ga sun maye gurbin duniya da wani sabon tsari wanda ba shi aka saba ba. Wato sannu a hankali algorithms waɗanda su kwamfutoci da AI ke amfani sun mallake tunanin mutane ta hanyar amfani da familiarities na mutane, abinda suka saba. Sai su karanci abinda kuka saba, sai su zunga baku shi, sai mutum ya saki jiki, ta hanyar tallata musu hutu da natsuwa da gamsuwa, wato convenience da comfort. Sai ka ji abin da za ka ɗauki awoyi ko kwanuka ko satuka kana yi, yanzu ga an kawo maka shi a cikin 'yan sakanni ko 'yan mintuna, sai ka ji cewa to ai an yi maka saving time, don haka bari ka fifita wannan akan wancan. Dama duk abin da za su kawo zai zama